Allah kashi amin summa. Sunana Hussein Ismail. Masu kallo, wannan hoton bidiyo da kuke gani wanda kafar yaɗa labarai na BBC Hausa suka ɗauko, wato tarka-tarka ce tsakanin Adam A. Zango da Ummi Rahab, inda ya matsa hazo a masana'antar fim na arewacin Najeriya, amma al'amarin ya zo ƙarshe inda Sarki Ali Nuhu ya shiga cikin al'amarin ya yi dumu, amma Allah ya mai kowa mai komai ya ba da dama an sasanta.
Zan iya ba da aurenta. Ummi duniya ta sanni da ita, kuma ni ina karɓan jarabta kowace iri ce ta zo gare ni. Sannan kuma duk mutumin da aka ce yau ka ɗauke shi a matsayin ɗa ko ‘ya, to babu ranar da mahaifinsa zai ce Allah ya tsine maka, sai dai ta maka addu'a akan hanyar da ka canza ko kuma ka bi idan mara kyau ce. Soyayya da ke tsakanina da Ummi Rahab ta uba da ɗa ne, uba da ‘ya, wanda waɗanda suke kusa sun sani, waɗanda suke nesa ne suke yi wa abin kallon wani abu daban. Kowa ya sani, ko in ce waɗanda suka sani sun sani, tun tana shekara 11 nake kula da ita. Amma ina so mutane su fahimta cewa ba hannuna take ba, ina kula da ita ne a cikin masana'antar Kannywood. Sannan tana da iyayenta waɗanda suke kula da ita, su ne masu bata tarbiyya. Ni nawa kare ta da kuma kare mata mutuncinta da kuma ɗora ta a hanyar da ya dace a cikin masana'antar shine aiki tun tana wannan ƙaramar yarinyar har zuwa lokacin da ta girma. An datse mata harkar fim ɗinta tun kafin ta girma. Bayan ta girma kuma still ni dai na sake dawo da ita. So abubuwa sun faru waɗanda ka san yaro, an ce ka haifi yaro baka haifi halinsa ba, kuma duk ɗan da ba kai wanda ka haife shi ma yana iya fin ƙarfinka, ballantana wanda kawai ka ɗauke shi a matsayin ɗa. Haka ba wani abu ba ne wani kes wanda ya faru tsakanina da ita da mutane suka dinga juyawa, suka dinga juyawa, suka mai da shi wani abu daban.
Ta BBC Hausa da suke ƙoƙari suke ɗauko rahotanni a wannan gidan TV, ko kuma ce hukumar wannan gidan TV na Burtani TV, ita kuma take bin kafafen yada labarai nan, ko kuma ce rumbun tara labarai na BBC Hausa take ɗaukowa, ita ma take ɗorawa a wannan gidan TV mai suna Burtani TV. Kar ku mance, har suna na har kullum dai ni ne madugun shirin Hussein Ismail. Godiya ga ma'aikata na wannan gidan TV, kuma godiya ga kafar yada labarai ta BBC Hausa. Jinjina da fatan alheri. Jama'a, mu haɗu da ku a wani shiri na gaba. Shin dawa kuma BBC za ta tattauna mu kuma mu shiga cikin rumbun da take tara labarai mu ɗauko mu gabatar muku a wannan gidan TV mai suna Burtani TV.